بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda da ni'imarsa da falalarsa ya ba mu dama muka sake haɗuwa a yau cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau 5 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 16 ko? 16 ga watan uku, o, 16 ne, 15? Ta 15 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Kun san mun saba karatun tafsiri a dukan kwanaki, amma kuma idan ana cikin kwanakin Juma'a, to shi kuma muna tara tambayoyin da kuka yi ta rubutowa, sai mu amsa su daidai gwargwado. Don haka yanzu za mu amsa waɗanda suke hannu gwargwadon saninmu, insha Allah. Tambayar da za mu fara tambaya ce ta wata da ko wani da yake cewa mutum ne zai samu ana sallar isha, sai riski raka'a biyu, kuma ashe liman ya yi rafkanuwa, shi bai sani ba. Don haka da ya zo zai tashi, sai ga liman zai yi sujada. Shin zai wannan sujadan tare da shi ko ba zai yi ba? Duk abin da ya samu liman, kai ma ya same ka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi." Haka idan liman ya yi sujada, kai ma za ka yi, inda har ka samu raka'a a sallar. In baka samu raka'a ko ɗaya ba, to wannan baka samu sallah tare da liman ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man adraka raka'atan ma al-imami faqad adraka as-salah." Idan baka samu ko raka'a ɗaya ba, to nan ba ruwanka da sujadar da liman zai yi. Amma dai ka samu ya kai raka'a ɗaya, to ka riga kun ƙulla alaƙa da shi. Don haka duk sujadar da ya kai ma za ka yi. Bambancin shine idan zai yi sujadan ƙabli, wadda ake kafin sallama, wadda ake idan an yi ragi, to wannan za ka yi tare da shi kafin ka tashi. Amma idan zai sujadar ba'adi ne, wanda sai an yi sallama, to yana yin sallama ya sallame ka, sai ka tashi, sai ka gama kai ma sai ka yi. Ku gane hikimar. Idan liman ya yi ragi sai zama zai sujadar ƙabli, kai kuma ba tare da kai aka yi ba, ya same ka, kai ma za ka yi. Amma dama ba za ka miƙe ka fara ciko sallah ba ai sai liman ya gama sallah, sai ya yi sallama. Ana yin sujadan ƙabli ne kuma kafin sallama. Don haka kaga tunda bai sallame ka ba, ai ba za ka tashi ba, sai ka bi shi ku yi sujada, ku tashi a sake sujada. In kuka taso ya yi sallama, kai kuma sai ka tashi. To in aka gama ba za ka sake ba tunda an riga an yi. Amma sujadar ba'adi dama sai an yi sallama ake gama kuma ake yi, kuma tunda an riga an yi sallama, kai ai liman ya sallame ka, yana yin sallama ya sallame ka, sai ka tashi. Amma me yasa za ka yi sujadan ba'adi daga baya? Saboda limamin ka yayi, amma ba za ka jira sai kun gama ba'adin kafin ka tashi ba, tunda daga liman ya riga ya yi sallama, to ka riga ka yanke, ya yanke alaƙa da kai. Ina fata an fahimci wannan ko?
Sannan ya ce ko ta ce wace addu'a zai rinka yi don Allah ya raba shi da jinnul ashiq? Jinnul ashiq wani aljani ne da a wurin waɗansu malamai yake kama mutane maza ko mata. Idan mace ce sai aljani namiji ya kama ta, idan namiji ne sai aljani mace ta kama shi, waɗanda suke da alaƙa da soyayya, shi yasa ake ce mishi al'ashiq. Su ne aljanin da Bahaushe yake cewa namijin dare da yake kama mata, wadda in ta yi bacci za ta rinka ganin kamar wani yana saduwa da ita. Akwai asalin mafarki da mace take yi wanda al'ada ce, ɗabi'a ce, wanda shi ba aljani ba ne. Wannan kowace mace za ta iya. Akwai kuma na ciwo, shine irin wannan na aljanin, shine wanda zai iya hana ta alaƙa mai kyau da mijinta, ko ya iya hana ta aure, ko kuma in ta yi auren ya hana ta zama mai kyau a gidan auren. Duk wannan jinnul ashik yana iya sawa. Akwai dalilai da yawa, kuma manya-manyan malamai har da su Shekul Islam bin Taimiyya duk sun tabbatar da cewa akwai irin wannan aljanin. Amma waɗansu malamai sun ce babu shi, kamar Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shi ya ce bai yadda ba wannan wani aljani wai shi jinnul ashik. Ya ce kuma bai yadda ma aljani zai iya zuwa ya sadu da mace ta ɗan adam ba. Wasu kuma sun ɗauki wannan ra'ayin, amma ni na ɗauki ra'ayin su Shekul Islam bin Taimiyya cewa lallai akwai wannan aljanin da gaske, kuma yana iya mu'amala da ɗan adam. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani a cikin Suratu Al-Isra, wastafziz man istata'ta minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi rajlik wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlik wa sharikhum fil amwali wal aulad. Kai tarayya da su a cikin dukiyarsu, ka zo kana kwashe abin da kake so, wal aulad, kai tarayya da su akan ƴaƴansu, su zama tare kuka haifa. Shine ma'anar musharaka. Kaga shedan an bashi dama da zai iya zuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa duk wanda ya zo zakewa matarsa bai addu'a ba, shedan zai zo su yi tare. To kaga dan zai zama akwai wani rabon shedan a jiki kenan. Wannan dalilan na hadisi da Qur'ani suna nuna da gaske aljanni yana iya shafar mace, mace ta ɗan adam. Kuma wannan dalilin ne ma yasa kaga Allah ya ce a cikin Alƙur'ani matan aljanna su aljani ba zai iya taɓa su ba. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Ashe tu matan nan duniya zai yiwu kenan, shine mafhumin sa. Haka ni ina nan da dalilin cewa akwai jinnul ashiq, kuma da gaske ne, kuma yana tasiri akan mata wajen hana su aure, kuma ta hanyarsa ne ake amfani da abin da Allah ya ce dangane da masu sihiri, yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Ta hanyar sihiri suna iya su sa mace ta rabu da mijin gaba ɗaya, ko kuma suna tare da mijin amma zaman ba zai yi kyau ba, ko kuma duk abin da wata mace za ta iya ji da mijinta ita ba za ta iya ji ba. Wannan shine jinnul ashiq. Ta ce menene maganinsa? Maganinsa yawanci yadda ake maganin kowane aljani ne, yawan addu'o'i. Idan kuma ya riga ya shiga jikin mutum, a yi ruƙiya ko a samu magani na abin da yake iya raba shi da shi. Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce babu laifi yin ruƙiya in dai ba shirka ba ce, in dai Ƙur'ani za a karanta babu laifi. Haka ana iya samun ƙwararren wanda ya san wannan abun ya karanta Ƙur'ani, za ta iya rabuwa da shi, ko a yi addu'a da za a tofa a bata, za ta iya rabuwa da shi, ko ta samu ƙwararren da ya san magunguna kala-kala irin na abin da aljanu ba sa so, wanda in tana yi zai sa aljanin ya tafi, ko a bata azkar ta rinka karantawa. Duk wani abubuwa ne da suka tabbata a cikin fatawoyin Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz da waɗansu malamai duka sun faɗa. Don haka sai ta nemi ƙwararre a kai, in Allah ya yarda za a shiryar da ita. Amma ni ba ƙwararre ba ne a kai, don haka kar a kira ni, ni ban san komai ba akan aljanu. Don wasu daga sun ji irin wannan za su ta kira, malam ka ce kaza. A'a, ban ce ba, ni dai na ce akwai ƙwararru kuma kowa da irin abin da ya ƙware. Ni na ƙware ne akan sallah da alwala, amma aljanu ni ma ban san harkansu ba.
Ya ce hadisin da ya magana akan nutsuwa a cikin sallah, wanda har ya ce wani sahabi cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kibiya aka sa aka kasa cirewa, sai aka ce a bari sai a sallah a cire masa. Shin yaya wannan nutsuwan? Shin da gaske ne wannan hadisi? Eh, akwai abin da ya tabbata makamancin wannan akan abin da aka ruwaito dangane da Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair yana matsayin ɗa ne wa Nana Aisha, domin ɗan Asma'u ne. Asma'u kuma ya take wa Nana Aisha, don haka shi ya yi karatu a wurin Nana Aisha, kuma waɗansu malamai sun ce sahabi ne, ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Az-Zahabi ya faɗa a cikin siyar. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana ɗan shekara 8 ne. To shi wannan shine wanda ake faɗan abubuwa da yawa na mamaki a kansa wajen sallah da khushu'i. Ko ranar da wato Hajjaj ya sa aka buga bom ko almanjanik a kan ɗakin Ka'aba, yana sallah a gefe, amma ko motsi bai ba, kuma ginin ya faɗo a bayansa. Sannan kuma shine wanda in ya riga ya fara sallah ko menene ake, ya taɓa yin ciwo a ƙafarsa, aka zo za a yi masa, ana tunani ya za a yi a yanke ƙafar, sai aka ce ku bari sai yana sallah. Haka aka zo aka cire ƙafar nan, aka gama aikin nan, ko motsi bai bai yana sallah. To wannan kana yana cikin abubuwan da ake faɗa dangane da magabata. Kun san kowa gwargwadon yawan tsoron Allahnsa, gwargwadon yawan yanda khushu'insa zai zama a cikin sallah. Wannan ya ce idan mutum ya ce baya son ganinka kuma ba abin da ka masa, za ka iya daina kula shi kuma kai baka masa laifi ba? Idan mutum ya ce baya son ganinka, kai ka gan shi ai. In ya ce ba zai kula ka ba, kai ka kula shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi alheri a cikin wanda suke rigima su biyu shine wanda zai yi sallama wa ɗayan. Idan wani ya ƙiya maka sallama, kai ka mishi. In ya ƙiya maka magana, kai ka mishi. Amma iya magana ta shari'a kawai ita ce kai masa sallama. Amma ba wai dole sai ka wulaƙanta kanka ka je kana zama kana dan Allah wane mu yi taɗi dan Allah, a wannan ba sai ka wulaƙanta kanka ka kai haka ba. Ka masa sallama, in ya dake kai ma ka basar da shi, ka ɓata rai kawai, kai sha'anin ka kai ma. Amma kai in ka zo ka masa sallama, kai ka kwashi ladar. In ya amsa ohonsa, in bai amsa ba ohonsa. Ina fata an fahimta. Amma ba a ce wai dole sai ka kula mutum kana ta matsawa sai kun sake abota ba, ai ba dole ba ne abotar. In ya share ka, kai ma ka share shi. Wai mutum ne yake wasa da al'auransa har mani ya fita, akwai wankan janaba a kansa? Eh, akwai mana, bisa ga zance mafi rinjaye. Akwai malaman da suke gani kamar ra'ayin Imam Bukhari, cewa mutum ya fitar da mani haka kawai, to babu, in dai tunani ne ya sa, to wannan babu wanka a kan shi. Amma zancen da ya fi rinjaye shine da na tunani da wanda mutum ya yi wasa da al'auransa na istimna'i da kowanne ne, akwai wankan janaba a kan shi. In kuma yana azumi, azuminsa ya kare. Allah ya kiyaye. Ya ce wani tasbihi ake yi yayin da aka idar da sallar farilla? Shine tasbihin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar, wanda Abu Hurairah ya ruwaito, ko kuma wanda Nana Aisha ta ruwaito, na cewa a ce hadisin Abu Hurairah musamman, cewa mutum ya subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sannan a na ƙarshe na 100 sai mutum ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine abin da ya zo a sunna wanda ake bayan sallar farilla. Amma mutum bai samu daman yi duka ba, sai ya yi 11, shi ma ya inganta. An gane? Mutum ya yi 11 a madadin 33 sai ya raba uku kenan. Ka akwai ruwayar da ta zo uku uku ma. Amma dai mutum ya cika wancan shine abin da ya fi inganci kuma shi ya fi cika lada.
Wa menene hukuncin mace mai ciki idan ba za ta iya yin azumi ba? Idan ba za ta iya ba da gaske ne, sai ta ajiye, daga baya ta rama. Hukuncinta kamar na marar lafiya ne, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Anas wa Abdullahi bin Umar, inna Allaha wada'a anil musafiri shatr as-sala wa anil musafiri wal hamili wal murdi'i as-siyam. Daka kamar yadda matafiyi idan ya ajiye azumi zai rama, haka ita ma za ta rama. Amma dai ba kowace mace mai ciki ba, sai wanda ba za ta iya azumi ba. Baya nufin haka kawai mace daga ta yi ciki sai ta ajiye azumi, ko daga ta haihu sai ta ajiye azumi, sai waɗanda ba za su iya ba. Wannan ta ce an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da mijinta ya neme ta sai ta ki amincewa, mala'iku za su tsine mata har zuwa wayewan gari. To shi kuma mijin idan shi kuma ya ƙi ya amince mata fa, shi ma za a tsine masa? Shi hadisin bai faɗi haka ba, amma haramun ne mutum ya ƙaurace wa matarsa ta yadda zai cutar da ita. Allah ya haramta cutarwa tsakanin miji da mata. Ita bai halatta ta cutar da shi ba, shi ma bai halatta ya cutar da ita ba. Kuma duk abin da shi yake so, to ita ma wajibi ne ya mata, saboda babin walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Irin abin da kai kake so ta maka, haka kai ma za ka yi mata. Haka idan mace mijinta ya ƙaurace mata na dogon lokaci da har za ta cutu, to Allah zai kama shi. Amma ba dole sai an ce wai abin nan, ba dole sai an ce wai zai mala'iku za su tsine masa irin yadda aka ce za a tsine mata ba. Shi hadisi in ya zo, iya abin da ya faɗa haka za ka tsaya a kai. Wannan yake cewa hadisi ya zo wanda yake kaɗaitarwa a cikin wannan wata akan a yi alheri ga iyaye. Sai ce to shi kuma iyayen shi duka sun rasu, ya zai yi a cikin waɗannan kwanakin ya ribanci yi wa iyayen shi alheri? Abin da za ka yi shine ka yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ya tabbata a cikin hadisin da Imamu Ahmad ya rawaito da waɗansu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin hadisin Usaid bin Sa'idi, wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, iyayena sun rasu, me ya kamata in yi musu? Akwai wani abin da ya rage ne da zan yi musu kuma in samu lada? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ƙwarai, as-salatu alaihima, ka riƙa yawan musu addu'a, kaji ɗaya, wal istighfaru lahum, musu Allah ya gafarta musu. Sannan kuma wa infadhu ahdihima, idan akwai wani alkawarin da suka bari suna so su cika har suka mutu ba su samu sun yi ba, ka je ka cika musu. Ko sun ce ina so ko bayan raina ka yi kaza, ko bayan raina kar ka yi kaza, to ka cika musu wannan burin. Ko kuma su sun fara sun yi alkawari da wani za su yi wani abu samu sun yi ba, to ka je ka cika musu. Sannan kuma wasilatul rahimin lati la tusalu illa bihima, sannan ka sadar da zumuncin da sai da su kaɗai ake samun wannan zumunci. Yan uwansu waɗanda su suka yi alaƙa da su, kai ma ka je ka ci gaba da wancan alaƙar. An gane ko? Sannan wa ikramu daifihima, baƙonsu kuma ka girmama shi, ta yanda inda da suna nan in baƙonsu ya zo su za su karɓe shi, kai yanzu in baƙon ya zo kai ka karɓe shi. Abin da yake nufi kawai shine ka ci gaba daga inda babanka ya tsaya, ka ci gaba daga inda mahaifiyarka ta tsaya. Duk wani abu na alheri nasu sai kamar suna nan, shikenan. Idan yana da aboki ka riƙa zuwa kana gaishe shi. Idan yana da aboki ka riƙa masa alheri irin yadda da shi yake masa. An fahimta? Idan tana da ƙawa ka rinƙa yi mata alheri yadda da kake wa mamanka ɗinkin sallah, ƙawarta sai ka yi mata. An fahimta? Wannan ya nuna cewa lallai kai ɗa nagari ne, sai ta rinƙa yi maka addu'a. Kuma mahaifiyarka inda tana nan za ta ji daɗi, to yanzu da bata nan ma sai ka yi. Wannan shine ma'anar yi wa iyayenka nagarta bayan sun bar duniya. Wannan mai tambaya ya ce, shin akwai haƙƙin fidda zakka ne akan alkama Kasancewar ya yi bayinta ne da janareto. Ya akwai zakka a cikin alkama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fi ma sakati sama al'ushir. Duk amfanin gonan da kai wanda akwai zakka a ciki, idan dai da ruwan sama na damuna ne, wato abun ya yi, ba kai ka sha wahalar yi masa bayi ba, to in ka zo ba da zakka za ka kasa kashi 10 ka cire ɗaya ne. An gane? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi ma suqiya bisawani aw bi awin nadah rubu'ul ay nisful ushr. Amma rabin wannan ne zaka bayar idan kai ka sha wahala da kanka, da wanda aka sa dabbobi suke jan ruwa, da wanda ake ja daga rijiya, da wanda ake ja daga famfo, da wanda ake sa janareto, duk dai wahalar da kai kai da kanka ba ruwan sama bane. To wannan shi sai ka kasa kashi 20 ka cire ɗaya. Kaga rabin wanda idan na ruwan sama ne zai cire shi zaka cire. Kaga shari'a tana da adalci akan wanda duk ya samu ruwa kyauta bai wahala ba, da kuma wanda ya sha wahala sai a rage wa wancan, wannan kuma a ƙara masa. Sai wanda ya ce yana tambaya cewa mace za ta iya yin sallar tarawihi daga gida? In dai kina nufi cewa bi, in dai kina nufi a bi ne daga masallaci, bai halatta ba, ba a bin sallah daga gida. Duk wanda zai sallah da masallaci sai dai fito a masallacin. Amma wanda ya zauna daga gida yana bin masallaci, sallarsa ba ta yi ba, saboda salatul jama'a ba zai yiwu ba sai an haɗu da aljama'a ɗin. Don haka wanda ya ji daga masallaci ana sallah sai ya jona daga gida, a'a, wannan bai yi sallar jam'i ba kuma bai yi shi kaɗai ba. Wanda yake so ya samu to lallai ya fito masallaci ya zo ya yi, in ba ka ba kuma ta yi sallar ta ita kaɗai a gida. Tambayar ta biyu ta ce ko ya ce yayansa ya rasu, zai iya yi masa sadakatun jariya da kuɗinsa ko kuma dole sai dai da kuɗin da ya bari? Za ka iya masa mana. Ya halatta idan wani ya rasu ka yi masa abin da zai samu lada na sadaka, ka aika masa. Ana sadaukar da sadaka ai. Akwai kuskuren fahimta da wasu ke gani cewa sai iyaye ne kaɗai za ka iya musu wannan. Ba haka ba ne. Da iyayenka, da 'yan uwanka, da kakanninka, da bafaninka, da matarka, da mijinki, kai har abokanka, har malamanka idan suka rasu, kana iya ka bada wani sadaka sai ka ce Allah ya bashi ladan, ko ka gina wani abu na wakafi sai ka ce ka sadaukar ga wani. Na fata an fahimta. Shi zai samu lada, kamar za ka samu lada, kai za ka samu ladan ka masa wakafi, shi kuma zai samu ladan an yi wakafin don shi. Kuma ba wanda ya ce wai sai baba kaɗai. An gane ko? Wannan ra'ayin na cewa sai baba ne kaɗai ra'ayi ne wanda yake mai rauni. Sannan wanda ya ce idan ana sallar tarawihi sai waɗansu su zauna, sai an yi ruku'u sai su taso su jona. Haka ake yi? Bai dace ba. In dai kana so ka samu lada ka yi sallah, to ka zo ka samu karatun nan. Ai ba daga ruku'un ne kawai wato ladar ba, ladar ta fara tun daga kabbara harama ne. Don haka ka samu a fara da kai kuma a gama da kai shi yafi. Idan ka ji ka gaji, ba kana so ka zauna ba ne, in kai kabbara sai ka zauna. Ai ba wanda ya ce maka sallar farilla, sallar nafila dole a yi a tsaye. In kai kabbara sai ka koma ka zauna abunka, ko ka sunkuya, ko ka riƙe wani abu. Haka sahabbai suka riƙa yi lokacin da Ubay ibn Ka'ab yake jan su sallah, ana daɗewa sosai. To aka ce wasu sai su jingina, wasu su riƙe sanda, wasu su yi, duk ya halatta, wasu su tsuguna. An gane ko? Yawwa. Ya ce yana so a masa bayani akan zaman hutu a cikin sallah. Zaman hutu a cikin sallah shine wani zama da ake ce masa jilsatu alistiraha. Wani zama ne da ya samo asali daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari a hadisin Malik ibn al-Huwairith. Ya ce ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sallah, sai zama Fa kana kullama nahada, duk lokacin da ya tashi, min ar-raka'ati al-ula lam yanhad hatta yastawiya jalisan ko qa'idan. Duk lokacin da ya tashi daga raka'a ta ɗaya min witrin min salati, ko raka'a ta ɗaya ko raka'a ta uku, baya miƙewa sai ya zauna tukunna kafin sai ya tashi. To wannan hadisi ya inganta, ba saɓani a kai. Inda saɓanin yake shine me fassaran hadisin. Wasu malamai mafi yawa kamar Malikiya da Hanafiya har ma da Hanabila a mazhaba suka ce wannan yana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata lalura ne, saboda Malik ibn al-Huwairith ya zo wurin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, don haka lokacin jikinsa yayi nauyi, baya iya miƙewa straight sai ya ɗan zauna. Amma duk wanda suka ruwaito sallarsa a da ba su ce yana haka ba. An fahimta? Sai aka ce to idan kai ma jikinka yayi nauyi baka iya miƙewa, to in ka zo tashi sai ka ɗan zauna ka ɗan huta ya ka miƙe. An fahimta? Amma masabar Imamu Shafi'i da kuma wata riwaya daga masabar Imamu Ahmad shine wani abun sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana yi ne don ya gaji ko don bai da lafiya ba. Saboda lafazin da Malik ibn al-Huwairith ya nuna shine, wato ya nuna yana haka ne, ba wai sau ɗaya ga yayi ba. Kuma ba zai yi a ce kullum haka kuma lalura kullum kullum iri ɗaya ba. Sannan kuma inda lalura ne da za a ji Annabi ya ce wani abun lalura ne kar ku yi, amma sai aka ji ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ma ina sallah. To tunda ya ce ku yi sallah yadda nake yi kuma ya yi haka, kaga ya zama sunna kenan. To haka gaskiya sunna ne mustahabbi, amma ba dole ba ne. Idan mutum bai yi ba babu komai a sallarsa. Idan mutum ya yi kuma da niyyar samun lada na sunna zai samu lada. An fahimta da kyau? Amma zancen da ya fi rinjaye shine idan limamin ka bai yi ba kai ba za ka yi ba. Idan kana bin liman kuma ya miƙe, to kawai ka tashi kai ma. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku saba ma limamin. To kar garin neman mustahabbi liman ya tashi ya je farilla, kai kuma baka tashi ba ka tsaya kana neman mustahabbi, sai ka miƙe kawai. Kun fahimta? Sannan kai kuma kan limamin ka yi kai kuma ka ƙi, ko da ba ka yi, tunda limamin ka yayi kai ma ka yi. Kun fahimta? Kamar alƙunutu ne, ko da ba ka son yi, idan limamin ka yana yi kai ma sai ka yi, ka jira sai ka yi. Ko da kai ruku'un ka ne ka rabu da shi. Ko sujadan tilawa limamin ka yayi kai kuma ka tsaya ka ce kai baka yi niyan yi ba. Wannan duk ba a haka. Wasu malamai suna gani sallar ka ta ɓaci idan limamin ka yayi abu kai kuma ka ƙi, to sallar ka ta ɓaci. To da haka ko da ba mu ce sallar ka ta ɓaci ba dai, in limamin ka yayi ka yi, in bai yi ba kar ka yi. In kana sallah kai kaɗai kuma ka yi yadda ka ga dama. Wannan ta ce tana da miji amma mijinta baya kishinta. Ta ce mijinta ya ce mata ya kamata ta yi koyi da wanka da kwalliya irin na su wanci, kuma ta riƙa sa gyale irin na wanci, ta yanda wai in aka ganta za a ce kin ga matar wane. Wannan ba za ki saurare shi ba. Tana tambaya ne cewa za ta iya ta auri wannan? Ni a gani na in dai ba ke irinsa ba ce karki aure shi. In ke wadda kike da ɗabi'a ne ta addini da sa hijabi, in kika auri wannan zai sa imanin ki yi baya. Kuma tun da shi baya son hijabi, ya zaki so wanda baya son hijabi? Amma in ke ma imanin ku duk iri ɗaya ne yake aure shi, ku je ku ta yi. Ba za a ce wai haramun ba ne don tun daga yanzu ya faɗa, tun da ba a je auren ya riga ya umarce ki ko ya hana ki sa hijabi ba. Za ki iya auren shi, amma wanda imanin ta ya wuce wannan gejin, gaskiya wannan ba irin mijinta ba ne. Kawai. Ƙaru ba. Kuma to wai mutum ma in ban da ba gidaje, matarka kan ina ce taka ce, kuma sai ka so ta yi kwalliya wani ya gani. Wani ma sai ya tura hoton matarsa ya ce, "How do you see?" Ce, "Very beautiful." Shi kuma sai yana jin daɗi. Soko kenan wannan. Ai matarka kan taka ce. Ai mutumin da yake da kishin sosai ma, ko akan screen ba zai samu hoton matarsa ba. So dan aka wani abu zai iya a gani, to kuma yaushe zaka bari kuma wani ya gan maka ita?
Ai taka ce kai kaɗai ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai da kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata dayyuth. Duk wanda ya zama kamar alade, matarsa kamar ta kowa ce, tana so kowa ya ganta, baya jin wani abu, wannan ba zai shiga aljanna ba. Ba wai an ce kai kishi ya wuce ka'ida yanda zaka takura wa matar kuma har ya wuce ka'ida ta shari'a ba, amma kuma ba ka zama kuma soko, matarka kamar akuya, takuce dukanku. Allah ya kyauta. Wani ma matansa ta haɗu sosai ma sai ya ce wa miji, sai ya ce wa abokin shi ya ɗauko masa ita a babur su haɗu a wuri kaza, da Allah ka rage wa mata ta hanya. Kaga wanda asalin da youth ɗin kenan. Wai matar aure za ta iya yin sallama wa maza a waje kuma za ta iya amsa in wani ya mata? Idan akwai buƙata, idan akwai buƙata wani ya mata sallama, ya santa, dan uwa ko malaminta ko wani, ba laifi in ta amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wucewa yana yin sallama wa maza da mata duka, duk wanda ya haɗu da su kuma suna amsawa, kuma ba matansa ba. To amma ba wannan kuma ba zai zama mace sai ta ɗauke shi a matsayin mabuɗi, duk wanda ta assalamu alaikum wa rahmatullah, kowa ta gan shi ta yi masa sallama, ko kowa ya ganta ya mata sallama. Daga nan ne sai wani ya ce to sai a yi musafaha, safaha. A abin bai kai haka ba. Yawwa. Amma daga lokaci wani dalili ya sa an haɗu sai aka yi sallama, saboda musulmi da musulma duka 'yan uwan juna ne, wannan dalili, amma ba a ce kuma ƙawayen juna ba. Sallama irin ta ƙawaye wannan bai kai ba, amma ta 'yan uwantaka dalili ya sa an haɗu wani dalili, assalamu alaikum, sai kuma a dake a ɓata rai, ba kuma a yi sallama kuma ana ƙyalƙyale haƙori ana ganin abin nan ba. Allah ya kyauta. Wannan mai tambayoyi da yawa. Wai ya ji lokacin da muka yi bayani akan tarihin Banu Isra'il, mun ce Annabi Yusufu alaihi salam ya bar wasiya cewa idan an samu dama a ɗauki, in ya mutu a ko'ina ne, a ɗauki gawarsa a mayar da ita can inda iyayensa suke, a binne su tare. To amma kuma sai ji kuma wani bayanin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce annabawa suna mutuwa ne a inda kabarinsu yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ya wafati a nan aka binne shi a ɗakin Nana Aisha. To shine shi yanzu yana so ya mishi bayani ne akan shi Annabi Yusuf, me yasa aka ɗaga shi daga wurin. Hukunci ne na Allah, yanda Allah ya ga dama yana ɗora wa annabawa. Shi ma Annabi Yusuf ɗin aya inda ya mutu ana aka binne shi, ai ba a saba ma maganar ba. Amma dai daga baya ne ya bada wasiya cewa a ɗaga shi, kar a bar shi a nan, a kai shi inda iyayensa suke. Wannan kuma annabawa ba sa yin abu haka kawai sai da umarnin Allah, sai da yanda Allah ya tsara musu. Haka wannan babu tafka da warwara a ciki. Ya inda ya wafati a nan aka binne shi, hadisin ya tabbata. Sannan ya bada wasiya cewa daga baya kuma a ɗaga shi, kuma aka ɗaga shi. Wannan kuma dalili ne bisa ga hukuncin Allah, inna Allah yahkumu ma yurid. Allah ko yana hukuncin abin da ya ga dama ne. Sai tambaya ta gaba, ya ce ya ji tafsirin da muke yi na mata, kuma ya ji an ce hukunce-hukuncen hijab. Shine yake tambaya ko take tambaya, lafaya da mata suke sawa, shin shi da kuma abaya da doguwar riga, shin su ma sun cika? Abinda zai sa hijabi ya cika a matsayin hijabi na musulunci da ya halatta ba wai sunansa ba ne, yanayinsa ne. Don haka ke ce za ki yanke hukunci in kin ji siffofin hijabi na musulunci, sai ki gane wannan ya halatta ko bai halatta ba. Da nan ne za ki ɗora a mizanin lifaya da gyale da mayafi da zane wanda ake yafawa da hijab da kowane iri ne, ya cika ko bai cika ba. Abu na farko cikin sharuɗan hijabi Na Musulunci shine an yakuna wasi'an yughatti al-badana kullahu, ya zama yana da faɗi, yana da girman da ya rufe dukkan jiki, ba inda a jiki yake nunawa. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala yubdina zinatahunna, kar su bayyana komi na adonsu. Kaga ya rufe jiki gaba ɗaya. An ji ɗaya. Na biyu, ya zama wato Allah ya kuna dayyikan, kar ya zama ya matse jiki ta yadda ake iya ganin surorin jiki. Na uku, Allah ya kuna shaffafan, kar ya zama siririn da ana iya zama transparent, ana hango ciki. Uku kenan ko? Na huɗu, Allah ya kuna libasa zina, kar ya zama na ado ne. Duk abin da akwai ado a jiki, gyale yana da ado ko bai da shi? Zane yana da ado ko bai da shi? Lafaya tana da ado ko bata da shi? To duk abin da yake da ado a jikin shi kar a sa, saboda ai in mutum ya duba zai sake kallo, zai ja hankalin shi ya ga adon a jiki. To wannan shine ɗaya daga cikin abin da aka hana. Na biyar, Allah ya kuna libasa shuhura, kada ya zama kaya ne irin wanda ko irin na ƙure a daka, ko maza ne wannan an hana su sa libasu shuhura. Kayan da ya ƙure a daka wajen one in town, ko kuma kayan da ya ƙure wajen ƙasƙanci, shine libasu shuhura. Kamar mutum ya ɗinka buhun gishiri, shine libasu shuhura. Kamar yadda kwanakin baya a South Africa na ga ana yin yayin wai fair ɗin gwangwani, sai mutane suka yi riguna da gwangwani, sai mutum ya ɗauki gwangwanaye na Maltina sai ya ta ƙuƙƙula, sai ya ta sai ya yi riga da ita, sai ya ɗauka ya sa. Wannan shine libasu shuhura, haramun ne a Musulunci. Duk abin da zai zama daban, ya ta jan attraction ɗin mutane, kowa yana a kallo yana ganin abun mamaki, ko ya zama odd, ko ya zama wired, wannan duka haramun ne, shine libasu shuhura. Kuna fahimta? Sannan kada ya zama irin na maza ne. Duk kayan da maza suke sawa haramun ne mace ta sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa mata masu kama da maza, ya tsine wa maza masu kama da mata. So sai sharaɗi na ƙarshe shine kar ya zama kayan arna ne. Duk kayan da ya zama an san wannan arna ne suke sa ko su fasikai, to haramun ne musulmi ko musulma su sa. Sharuɗa guda nawa kenan? Guda bakwai. Don haka idan lafaya ta cika sai ki sa, in bata cika ba kar a sa. Sai tambaya ta wannan ya ce, my question is, is it permissible to join Zuhur and Asr prayer together for the fear of missing Asr prayer? He says, for example, if you have exam by 3 or 3:30 p.m. and that time for the exam will be extended up to nearly the time of Maghrib, is it permissible for you to join the two prayers of Asr and Zuhur? Yes, it is. It is permissible if there is any reason to cause any hardship for you if you delay the other salat that comes after this. That is to say, after Zuhur prayer, Asr will come, but it will come in hardship, or there is likelihood of missing the time for the Asr prayer or the Isha prayer, as the case may be, if it is between Isha and Maghrib. Then you can join the two together on the basis of the hadith of Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Therefore, for this, yes. Wannan ya ce, wai idan mutum ya zo ya samu ana sallar isha, a'a, wannan mun gama shi aiko? To. To ina ji tambayoyin masu ƙare. Yawa, wannan take cewa wai da gaske ne wanda ya mutu ranar Juma'a ko a watan Sha'aban ko Ramadan zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba? A'a, ban san wannan ba. Wanda na sani dai shine duk wanda ya mutu ranar Juma'a kamar yau ko daren Juma'a kamar jiya da daddare, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za a yi masa tambayan kabari ba.
An gane? Kuma za a ƙirga shi a matsayin wanda ya mutuwar shahada. Duk wanda ya mutu yau Juma'a ko ya mutu jiya, ana gobe Juma'a kenan, ba za a yi masa tambayan kabari ba, kuma zai mutuwar shahada. Amma na Sha'aban ban sani ba, na aljanna ba tare da hisabi ba shi ma ban sani. To sai wannan tambaya ta ban tsoro sosai wallahi. Ɗazu ne na ga wannan tambayar nake karantawa, nake cewa ka wannan wata mace ce take cewa ta yi wani abu ne, kuma yanzu wannan abun ya zo ya ɗaga mata hankali. Ta ce idan ba ta samu mafita ba, to ta san Allah zai mata mummunan azaba. Ta ce ta yi aure da mijinta yau wajen shekara 14, suna zaune lafiya, sai mijinta ya ce zai ƙara aure. Ita kuma ta ce ba ta son kishiya. Don haka sai wata ƙawarta ta kai ta wajen wani malami. Sai wannan malami ya ce zai mata aiki, amma ta samo kuɗi naira 300,000. Ta ce ta yi buga-buga ta nemi kuɗin nan ta kai masa. Sai ce da ita ta je ta kawo jinin al'adarta da kuma gashin mijin. Ta ce sai ta nemo, ya haɗa mata magani, sannan ya ce da ita sai ya yi kwana 7 yana saduwa da ita bayan sallan magariba, kuma ta yarda aka yi hakan. Ta ce daga ƙarshe ba ta magani, ta zo ta haɗa ta riƙa sa masa a abinci, kuma ta yi hakan. Ta ce kuma magani ya ci. Ta ce tun daga ranar da ta bashi wannan abun har yau ko maganar aure ma baya so a masa. Ta ce yanzu abin yana damunta, don Allah ya za ta yi ta tuba? Ta ce ita ɗaliba ta ce mai bibiya na a kafafen sada zumunta. Da farko dai ni ke ba ɗaliba ta bace. Kuma Allah ya raba ni da ke, Allah ya raba ni da irin halinki, Allah kuma ya raba kowane musulmi da irin wannan halin. Ina yin tofin alatsi ne da Allah wadai da abin da kika yi da duk wata mace mai irin tunani irin naki, ko ba ta yi ba ma, tunanin ma kaɗai Allah wadare da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je wajen malamin tsubbu ko boka sai ya masa tambaya kawai, zai yi kwana 40 yana sallah Allah bai karɓa ba. A cikin wani hadisi kuma da ke cikin Sunan ya ce duk wanda ya je wajen boka ya yi masa, wato duk wanda ya je wajen boka ya faɗi wani abu kuma ya yarda, ko da bai bashi magani ya ja ya amfani da shi ba, ya faɗi wani abu kuma ya yarda cewa wannan abun gaskiya ne, ya ce ya kafirce da abin da aka saukar wa Muhammadu Rasulullah. Haka wannan abin da kika yi kafirci ne tsantsa da fita daga cikin da'iran addinin Musulunci. Wanda duk ya aikata haka ba musulmi ba ne, ya fita kafiri ne lamba ɗaya. Saboda haka amma ke a karan kanki a yanzu da kika yi wannan nadama, ni ba zan ce ke kafira ba ce, Allah shi ya san matsayinki. Ban san ki ba, kuma kamar yadda na ce ni ke ba ɗalibata ba ce, ba yadda za a yi ɗalibata ta yi wannan abinda kullum muke tsanantawa a kai, kuma abinda kullum nake neman Allah ya tsare ni kar ma in haɗa hanya da mace mai irinsa. Ai ba yanda za a yi kice kuma kin zama ɗalibata. Duk wanda take jin wa'azin malamai kuma ta ɗauka da gaske malamanta ne, ai tunani ma ya zo mata cewa za ta je wurin malami tsubbu ba ma zai zo mata ba kwata-kwata, ballantana ta je ta tambaye shi, ko rakiya ba za ta raka wani ba, ko experimental ziyara ta je ta ga yaya ake yi ba za ta gwada ba. Ana maganan ciniki ne fa tsakanin musulunci da kafirci. Ka yadda ka shiga cikin wannan cinikin? To.
Don haka ni zan yi miki irin na malaminmu ne in ce miki ni ban sani ba, ban san hukuncinki ba. Amma in akwai wani malami da zai baki abin da sauƙi sai ki je ki same shi, ni kan ban sani ba. Abin da yasa na ce ban sani ba, na sani inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, ko me ka tuba Allah zai yafe maka. Inda ka dawo cikin hayyacinka ko kafirci tsantsa ka fita a musulunci ka dawo. Amma ke ki riga kin yi abin ya riga ya auku akan mijin. Yanzu zan ce ki koma wajen bokan ne ki ce ya warware? Ko zan baki addu'an da ake warwarewa wanda ni kuma ban iya ba? Ko zan ce ki je ki ce wa mijin ga abin da kika yi? Shi yasa ni ban sani ba. Don haka wannan ya ishi sauran gare ku, ku kuma tsoron Allah. Ki je ki aikata wani abun da za ki zo ki tambaya a ce miki ba a san yadda za a yi da ke ba. Ni dai kan da gaske ilimina bai kai wannan ba, ban sani ba. Kuma nas'alullah al'afiyata wassalama, Allah ya tsare mu da irin wannan fitina. Ni dai kullum ina faɗa, ni ban ga menene daɗin da miji yake da shi da ya kai har a masa wannan ba wallahi. Miji yanzu ya kai daɗin da zaki sai da addini saboda shi. A zo ana magana cewa ke arniya ce kan ko musulma saboda miji. Yanzu mijin yana da wannan daɗin? Yanzu gashi an bar miki shi ai. An bar miki mijin baya maganar kowa saboda ba kya son kishiya. Abin da nake so mata su gane, duk yadda kike son mijinki, wallahi baki kai yadda Nana Aisha take son manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk darajar mijinki bai kai darajar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk yadda ba kya so ku yi tarayya da wata akan mijinki bai kai yadda Nana Aisha take kishi akan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda hukuncin Allah ne haka ta haƙura aka mata kishiya takwas ta zauna da su a lokaci ɗaya. Takwas. Su tara suka zauna tare har ya rasu kuma suna nan tare da su. Ai tana jin kishi ba ba ta ji ba. Duk motsinsa tana kirgawa, duk kalmominsa, duk dubinsa da wata tana kirgawa. Kuma ita ma ba ta jin daɗi yadda kowa ba ta ji. Amma sai dai tsarin Allah na adalci shine yi miki kishiya ba shi zai rage miki darajar komai ba a wurin miji. Inda don mijinki ya auri wata zai sa ke naki matsayin ya ragu. Da Nana Aisha, wayannan mata guda tara nan fa guda ɗaya ce kaɗai ta riga ta shigawa gidan. Ita ce Nana Sauda bintu Zam'a. Duk sauran ita ce uwar gida, dukkansu sun zo sun same ta ne. Amma akwai wanda ta rage mata matsayi? Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wa ya fi so? Ita. Duk abin da aka zo wata, kowa ta ci nata rabon, kuma kowa ba za ta ce an zalunce ta ba, amma kuma ba wanda aka rage son ta kafin aka ba wa wancan. Kowa shi namiji haka Allah ya buɗe zuciyarsa, zai iya so wancan, ya so wancan, ya so wancan, kuma ba tare da ya rage daga son wannan ba. In kina so ki kyautata wa mijinki, ki zama ta gari, mace kowace ce za a yi kishiya ba za ta rage miki komai ba. Akwai wata kuma da matsayinta baya fitowa ma sai an mata kishiya, saboda mijin yana ganin halinta da bai san cewa mata ashe wato akwai waɗanda wannan matar ta fi su ba, sai ya yi wata sai ya gane cap ashe wannan tana da kirki, sai ya ƙara riƙe ta sosai. Sannan akwai waɗansu halayen yana ta zagin wancan, ke kullum kina ni ina ta gwaninta baya, ina ta abu baya ganin gwaninta, sai ya auri wata ne sai ya gane ashe gwaninta kike yi. Shi in dai ke kaɗai ce shi ya ɗauka za ki iya zama kamar namiji ne, kuma ba za ki taɓa zama kamar namiji ba. In ya ƙaro wata ne sai ya ce a ashe ke ma kin fi wasu, sai ya ƙara riƙe ki da kyau. Amma mace ta ce wai za ta yi tallan addininta saboda za a mata kishiya, Allah wadaranki. Amma ni dai kamar yadda na ce, ni ban toshe miki ƙofar tuba ba, wannan yana hannun Allah ne, ni ba ruwana ba ni ba ne. Ni dai kawai na ce ba ruwana ne da ke, kuma ni ban san ki ba, kuma ban san amsa akan tambayar ki ba. Kamar yadda wata mace ce ita ma ta taɓa yin irin wannan, ita ma malaminmu ya ce mata wallahi bai sani ba. Zuwa ta ita je ta samu boka, ita kuma saboda dalilin kishiya. Ta je ta samu boka, aka je aka yi laya, aka ce ta je ta jefa a cikin bakin gawa. Suka je za a yi wankan gawa, ta samu ta buɗe bakin gawan ta tura a ciki aka rufe.
Aka ɗauki gawar aka je aka binne a haka. Kishiyar tata sai zama yadda gawar nan ta tafi haka kishiyar ta tafi, ba a sake ganin ta ba, ta mata kurciya. Wannan mata yanzu ita kuma ba yake zauna ki ci duniyar ba tunda ita ba ta nan. Sai ta zauna, mijin ya zama ya koma kanta, ta mallake shi, ta samu kuɗi, sai ta tafi aikin hajji. Tana zuwa aikin hajji, an shiga cikin masallacin Allah mai alfarma, sai bata ga ɗakin Ka'aba ba. Ana ta ce ikon Allah, ga ɗakin Ka'aba, ta ce ina yake? Aka sa mata ta taɓa, ta ce ita wallahi bata ji komi ba. Haka ta dawo bata ga ɗakin Ka'aba ba, ballantana ta iya ɗawafi a wurin. Aka je ta bi jirgin yawo ta dawo, shine wata ta samu malam waya za ta yi. Aka ga wannan ma ce baka san ya za ta yi ba. Da bata san ta nemi malam ba sai da ta yi wannan aika aika. Yanzu in ka ce mata ta tuba, ita wancan matan fa ta dawo ne? Gawar da aka sa mata abu a bakin, za ta je ta nemo abun ta je ta ciro ne? Kaga dole ka ce baka sani ba ai. Kuma ka zo ka buɗe ƙofa irin wannan ka ce Allah zai yafe miki, Allah, to wace ta ce bari ni ma in yi sai in tuba. Wa takunu min ba'di qauman salihin. Haka ni a irin wannan ba wasa a ciki kwata kwata, ni ban sani ba. Allah ya tsare mu kawai. To, ina gani da wannan ya ishe mu ma ya zama nasiha a yau, sai mu dakata a kai. Ina amfani da wannan dama wajen sanar da ku cewa asusunmu na da'awa da kuma kula da marayu da mabukata mai suna Yalwa Da'awa and Waqaf Foundation, mun buɗe shi da matsayin gidauniya ta musamman domin mu tara kuɗaɗen da za mu yi hidima a cikin wannan wata mai albarka wa marayu da mabukata, kamar yadda muka saba kowace shekara. Alhamdulillah, kuma mutane suna ba da haɗin kai, su ba da gudumawa ta kuɗi da kayan abinci da tufafi. Don haka dukkan wanda yake da niyyar ya shiga cikin wannan aikin alkhairi ya sa gudumawarsa. Ka duba mun account number sai ku bani in faɗa. Wannan asusu, miƙo min wayata. Wannan asusu na Yalwa Da'awa and Waqaf Foundation, wanda muke da asusu a bankin Jaiz a yanzu haka, wanda dama yawanci shi yake jagorantar duk sauran masu aikin alkhairi wajen wannan asusu, Alhaji Suleiman Muhammad Wakil, ya riga ya fara buɗe wannan asusu har ya aiko nasa. Haka muke kira ga sauran mutane mawadata da cewa su ba da nasu. Ga account number 00134836110, Jaiz Bank. Sunan account ɗin nan Yalwa Da'awa and Waqaf Foundation. Daga yanzu duk abin da aka sa a ciki, da yardar Allah za mu yi amfani da shi ne mu tara, sai mu sayi kayan abinci na azumi, abin da ya sawwaka sai mu raba kamar yadda muke a nan masallacin kowace shekara da kuma sauran unguwanni da suke makotaka da mu. Sannan abubuwan da aka samu na sutura da abubuwan da aka samu na kayan abinci duka, da yardar Allah za mu ƙara da abin da mu kuma yake hannunmu da wanda mu ma Allah zai samu iya haɗawa sai mu bayar. Amma muna so mu yi musharaka da duk wanda yake so ya samu ladar, sai a tura gudumawa a cikin wannan Yalwa Da'awa and Waqaf Foundation, Jaiz Bank, 0013483610. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya karɓi ayyukanmu, kurakuranmu kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.